Jami'an tsaron sun yi wa fadar sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ƙawanya a cikin shirin ko ta kwana tare da girke manyan motoci a ƙofar shiga fadar. Babu cikakken bayani daga jami'an tsaro kan abin da ya sa suka yi wa fadar sarkin na Kano zobe kawo lokacin haɗa wannan rahoto. Kuma na kira kakakin 'yan sandan Kano Abdullahi Haruna Kiyawa don jin ƙarin bayanin halin da ake ciki, to sai dai bai ɗaga wayar da na yi masa ba. Bayanan da na tattara na tabbatar da cewa a yau ake sa ran Sarki Muhammadu Sanusi na biyu zai je garin na Bichi domin bikin naɗa musu sabon hakimi. Masarautar ta Bichi na cikin masarautu da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya rushe. Sadisu Suleiman ya mana ƙarin bayanin halin da ya tarar da fadar sarkin Kanan.
Ina ƙofar gidan sarki, na ga an girke jami'an tsaro, to amma ba mu san me hakan yake nufi ba da al'amuran. Wannan in ma siyasa ce, ba siyasa ba ce mai bullewa hakan da ake. Duk abin da aka ci ana samun hargitsi da samun tashe-tashen hankali, to ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
A garin Bichi ma jami'an tsaro sun mamaye fada tare da fara sintiri a ciki da kewayen garin tun a sanyin safiyar yau. Kabiru Bagudu ya yi mana ƙarin bayani.
Yau mun waye gari da wani yanayi na girke jami'an tsaro a ƙofofin shiga wannan gari, ƙofar Wambai da ƙofar Sidi Ahmad da ƙofar Ɗan Iya da shi kanshi ƙofar mai shiga fadar mai martaba sarkin Bichi.
Bayan wannan an zauna lafiya, ba da wani abu da ya faru, sai dai daga baya akwai wa'ansu da suka fito suka gudanar da zanga-zangar lumana na nuna goyon bayan su ga masarauta ta Bichi.
Tuni dai gwamnatin Kano ta bayyana mamakinta bisa matakin da jami'an tsaro suka ɗauka ta bakin sakataranta Abdullahi Baffa Bichi. Rikicin masarautar Kano dai yana ƙara ɗaukar sabon salo tun bayan soke masarautu da gwamnan jihar ya yi, abin da ya sa ake ta samun hukunce-hukuncen kotuna masu cin karo da juna. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Lagos, RFI.
Har yanzu dai dambarwar ce dai ake ci gaba da bugawa, musamman ma a wannan rikici na masarauta da yake faruwa, inda har yanzu an rasa dalilin da yasa aka je aka yi ma gidan shi kanshi wato Sunusi Lamido Sunusi ƙawanya. Wannan dai yana zuwa ne tun bayan da ake ganin cewa rikicin masarautar na ƙara ƙamari, musamman ma a tsakanin wato inda ake kallon cewa akwai rikicin siyasa a ciki, wanda ake ganin cewa wannan rikici dai bai rasa nasaba tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC, wanda tuni ba a ga maciji a tsakanin ɓangarorin biyu, musamman ma a tsagen Kwankwasiyya da kuma tsagen Gandujiyya. Ana dai ganin cewa wannan dambarwa ba lallai ba ne a ce an kawo ƙarshen ta, musamman ma a wannan lokaci inda ake ganin abun a kullum yana ƙara ƙamari. Tuni dai dama gwamnatin jam'iyyar APC, wato ɓangaren Ganduje, su ne wanda suka kai wato Sunusi Lamido Sunusi ga kotu, inda kuma tuni kotu ta ba da umarnin a tuɓe shi bisa wasu laifuffuka da aka kama shi da su, wanda ake ganin cewa ya kai matsayin a tuɓe shi. To daga bisani bayan jam'iyyar APC ta rasa mulki a jihar Kano, daga nan ne kuma wato an ci gaba da wato gabatar da asalin wato mulki da ake gabatarwa, sai kuma gashi daga bisani an ɗauki wani mataki wato wanda ake ganin cewa wato jam'iyyar NNPP ta sauke Aminu Ado Bayero. To daga bisani kuma ya tabbatar da cewa shi kuma bai sauku ba a matsayin shi na sarki, saboda haka ya tabbatar da cewa shi ne sarki. Daga nan ne dai aka ga Sarki Aminu Ado ya wuce ya tafi Abuja. Bayan kuma ya tafi Abuja kuma lokacin da ya dawo a jirgi, sai kuma aka ga ya dira wani gidan nashi na sarki na Nasarawa, wanda ake ganin cewa daga nan da ya zo ya tabbatar da cewa har yanzu shi ne sarki. Tuni dai ake ganin wannan dambarwa ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a tsakanin jam'iyyar NNPP da APC. Abin da ya jira a gani shine shin koya za ta gaya, musamman ma da yake an kai wannan ƙara kotu a tsakanin jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP. Tuni dai aka kai wannan ƙara a masarautu, wanda Aminu Ado Bayero ya nuna rashin amincewar shi, inda kuma ya tabbatar da Sunusi Lamido Sunusi shine sarki. Shi kuma Aminu Ado Bayero har yanzu yana bibiya, domin ko ya tabbatar da cewa shine sarki bai soku ba. Jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP na ci gaba da samun rashin fahimtar juna a tsakaninsu.